Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau Laraba, 9 ga watan Ramadan, hijira na da shekara 1426, daidai da 12 ga watan 10 shekara ta 2005. A tafsirin Ƙur'ani mai girma da muke cikin wannan wata, yau za mu karanta aya ta 79 ta Suratul Baqara insha Allah. Fawailul lillazina yaktubuna alkitaba.
فويل للذين يكتبون الكتاب بأيديهم ثم يقولون هذا من عند الله ليشتروا به ثمنا قليلا. فويل لهم مما كتبت أيديهم وويل لهم مما يكسبون.
Allah ya ce fawailul lillazina yaktubuna alkitaba bi aydihim. Kaito ga waɗanda suke rubuta littafi da hannayensu. Thumma yaquluna hadha min indillah, sannan su ce wannan daga wajen Allah yake. Liyashtaru bihi thamanan qalila, saboda su karɓi kuɗi ɗan kaɗan a dalilin wannan littafin da suka rubuta. Fawailul lahum mimma katabat aydihim, kai to gare su game da abin da hannayensu suka aikata. Wa wailul lahum mimma yaksibun, kuma kai to gare su game da abin da suka samu. Kalma ta wailun, duk inda ka ji ta, kalma ce ta alkawarin azaba wadda Allah Maɗaukaki yake ma wasu mutane, Allah shi kare mu. Akwai wani hadisi wanda ya shahara, hadisin Abu Sa'id al-Khudri, Allah shi kara masa yarda. Anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam qala, Abu Sa'id al-Khudri ya ce manzon Allah ya ce, wailun wadin fi jahannama. Wailun ɗin nan wani kwari ne a wutan jahannama. Kwarin yana da zurfi, ya hawi fihi al-kafiru 40 kharifa qabla an yabluga qa'rahu. In aka jefa kafiri zai ta shawagi kafin ya isa ƙasan wannan kwarin sai ya ɗauki shekara 40. Wannan hadisi an sha jinsa da yawa, malamai suna fassara kalmar wailun da wannan hadisin, sai dai kuma hadisin bai tabbata ba. Ka duba Da'ifu Sunan Tirmidhi, hadisi na 617, da Da'iful Jami' as-Saghir, hadisi na 6148. Hakika duk inda ka ji an ce wailun a Qur'ani, to tsawatarwa ce da kuma alkawari na azaba ga wasu mutane. Amma ba lallai ba ne ya kasance kalmar wailun wani guri ne a cikin wutan jahannama, wanda hadisin bai tabbata daga manzon Allah ba. Akwai darussa da muke samu cikin wannan aya masu yawan gaske. Darasi na farko, Allah Maɗaukaki yana mana bayanin wani nau'i na halin Yahudawa ne. Ga wani nau'i na halayyan Yahudawa. Yahudawa suna rubuta littafi sai su jingina wannan littafin ga Allah, su ce ai Allah Maɗaukaki shi ya rubuta wannan littafin. Wannan shine babban darasin da muke samu a cikin wannan aya. Yahudawa suna rubuta littafi da hannunsu su jingina ma Allah Tabaraka wa ta'ala. Wannan ya sa littafin nasu ya zama hanjin jimina, akwai na ci akwai na zubarwa. Tamfar gargaɗi ne Annabi sallallahu alaihi wasallam yake mana cikin hadisai kamar yadda Allah ya yi mana a wannan aya. Misali hadisin da yake Sahihul Bukhari, hadisi na 7543, hadisin Abu Huraira. Abu Huraira ya ce, kana Ahlul kitabi yaqra'una at-taurata bil ibraniya. A zamanin Annabi, in ji Abu Huraira, a zamanin manzon Allah Yahudawa Sai su shigo garin Madina suna karanta Attaura da yarensu Hebrew, Ibraniya. Wa yufassiruna bil arabiyya, su riƙa fassara wannan littafin na Attaura da Larabci li ahli islam, kuma gida-gida suke bi yadda dai ƙasar arna na yi a yanzu. Gida-gida suke ƙoƙari dai su ga sun mai da musulmai sun zama Yahudawa. Annabi fa yana da rai Yahudawa suke haka, in ji Abu Huraira, hadisin yana Sahihul Bukhari. كان أهل الكتاب يقرؤون التوراة بالإبرانية ويفسرونها بالعربية لأهل الإسلام. فدوب ƙarfin hali irin na Bayahudi. Da aka zo aka gaya ma annabi, fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, sai manzon Allah ya ce la tusaddiqu ahlal kitabi wa la tukazzibuhum. In sun faɗi wata magana suka ce muku magana tana littafin su, to duk magana da suka gaya muku kada ku gaskanta kuma kada ku ƙaryata. Ta yiwu in kun ƙaryata ya zama abin da suka faɗa ɗin magana ce ta Allah, ta yiwu kuma in kun gaskanta ya zama abin da suka faɗa ɗin ƙarya suka yi ma Allah. A maimakon haka, ku yi abin da Allah ya umarce ku a suratul Baqara aya ta 136, qulu amanna billahi.
قولوا آمنا بالله وما أنزل إلينا وما أنزل إلى إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط وما أوتي موسى وعيسى وما أوتي النبيون من ربهم لا نفرق بين أحد منهم ونحن له مسلمون.
Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce masahabbai qulu amanna billahi. In sun muku wa'azi da Attaura kar ku yadda ku gaskanta kuma kar ku karyata, amma sai ku ce mun yi imani da Allah, mu musulmai. Wa ma unzila ilaina, da littafin da aka saukar mana shine Qur'ani, mun yadda da shi, mun gaskanta. Wa ma unzila ila Ibrahima, da wanda aka saukar ga Annabi Ibrahim, wa Isma'ila, da littafan da aka ba Annabi Isma'il, wa Ishaqa wa Yaquba wal asbat, da littafan da aka ba wa jikoki na Banu Isra'il, wa ma utiya Musa wa Isa, da ma littafin da aka ba mu Annabi Musa shine at-Taura, da wanda aka ba Annabi Isa al-Injil, wa ma utiya an-nabiyuna min rabbihim. Ka duk littafin da Allah ya ba mu annabawa, matuƙar wannan littafin daga wajen ubangijinsu ne, la nufarriqu baina ahadin minhum, ba ma bambanta wani daga cikin su, wa nahnu lahu muslimuna, mu masu mika wuya ne ga shi Allah din. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce wa musulmai ku riƙa faɗin haka. To da annabi ya ce la tusaddiqu ahlal kitabi wa la tukazzibuhum, maganar ba wai ana ɗaukanta yadda take a sake ba, akwai kaidi. La tusaddiqu ahlal kitabi, kar ku gaskanta ahlal kitabi, wa la tukazzibuhum, kuma kar ku karyata su. Na'am, abin da manzon Allah yake nufi shine maganar da suka faɗa wadda ba ku san gaskiyanta ba a littafin ku, to kar ku gaskanta. Amma idan kun san gaskiyan wannan maganar a littafin ku, ya zama wajibi ku ɗauka ai ko? Alhikmatu dallatul mu'min, ai gaskiya mallaka ce ta mai imani, abu ne wanda yake mallakanka sai ya faɗi, ka dawo kana tafiya kan hanya sai ka gan shi, ina sai ka ɗauka abunka, babu cigiya. Sun faɗi magana kuma wannan magana ya tabbata cewa a Ƙur'ani akwai irinta kuma gaskiya ne, ba zama wajibi ka yarda. Amma in suka faɗi magana kuma a Ƙur'ani ya tabbata wannan magana tasu ƙarya ce, kaga wajibi ka ce ƙarya ne. Da fatan ku gane.
Maganar da baka gaskantawa baka ƙaryatawa ita ce wadda gaskiyanta bai bayyana gare ka ba, kuma ƙaryarta ma bai bayyana gare ka ba. Amma duk maganar da suka faɗa, matuƙar a Ƙur'ani akwai saɓanin ta, to ka ƙaryata su. Tabbas kawai wannan gefen su suka yi ma Allah ƙarya. Ibn Hajar al-Asqalani a sharharsa a sahihu a Fathul Bari bi sharhi sahih al-Bukhari da yake cewa, yake sharhan wannan hadisin, hadisin Abu Hurairah, hadisi na 7543. Ibn Hajar yake wal garabu minhu huna, abinda annabi yake nufi a nan cewa kada ku gaskanta Ahlul kitabi kuma kar ku ƙaryata su. Annahayu an tasdiqi Ahlul kitabi fima la yu'rafu sidquhu min qibali ghairihi. Har in su suka fara faɗin magana ba a samu wani mutum wanda baya cikin su ya faɗi maganar da take ta gaskanta nasu ba, to kar ku ɗauki maganar su. Abinda manzon Allah yake nufi kenan. Don haka malamai suka ce ahalul kitabi ba sa ba da shaida a karɓa, ba a karɓar shaidar su. Me yasa? Saboda sun samu shaidar Allah cewa su maƙaryata ne, su ne wa Allah ƙarya. Wanda zai iya ma Allah ƙarya ya rubuta littafi ya ce Allah ne ya saukar da wannan littafi, yaushe za ka kira shi a kotu ya ba da shaida? Ya yi ma Allah mahaliccinsa ƙarya, bare kuma ɗan adam. Don haka ya dullu ala raddi shahadatihim wa adami qabuliha kama ya qulu jumhur. Haka mafi yawan malaman sunna suka faɗa, kafiri baya ba da shaida. Mutumin da bai ji nauyin yayi ƙarya ma mahaliccinsa ba, ba zai ji nauyin yayi ƙarya ma wani mutum taliki a kotu ba. Wannan tsawatar wannan annabi sallallahu alaihi wasallam sahabbai sun kula da ita. Sahabbai sun ɗauki tsawatarwar manzon Allah da annabi ya ce kada ku gaskanta su, kada ku ƙaryata su, kada ma ku riƙa sauraron su. Domin haka har manzon Allah ya bar duniya, sahabbai ba sa kula Yahudawa. Ana nan ana nan sai a ƙarshen zamanin sahabbai da aka samu musulmai suna yawaita ana shigowa musulunci, mutane suna yawaita ana shiga musulunci. Wata rana Abdullahi bin Abbas ya fito sai ya ga ga wani Bayahude yana wa'azi kuma ga musulmai suna nan suna sauraro. Abdullahi bin Abbas sai ya tsaya. Hadisin yana cikin Sahihul Bukhari, hadisi na 2685 da ma gurare da yawa. Abdullahi bin Abbas yana cikin sahabban annabi da suka mutu a ƙarshe. Abin fa bai auku ba sai kusan ƙarshen zamanin sahabbai. Su sahabbai dai sun ɗauki tsawatarwar manzon Allah, duk inda kafiri ya tsaya yana wa'azi sahabi bai zama hagu. Saboda tuni Allah ya faɗa, Allah ya ce suna masa ƙarya, to wanda ko yake ma Allah ƙarya yaushe zai wa'azi ka saurare shi? Abdullahi bin Abbas sai ya tsaya ya ce ya ma'asharal muslimina, ya ku taron musulmai, kaifa tas'aluna ahlal kitabi, taya aka yi ma wai har kuke tambayan Ahlul kitabi wani abu? Wa kitabukum allazi unzila ala nabiyhi ahdathul akhbari billah. Ga littafin ku Qur'ani ɗin nan wanda aka saukar ma annabin ku, in kuka ɗauki littattafan nan gaba ɗaya, at-Taura, Injil, Zabur, wanne ne sabo a cikin su? Sai Qur'ani shine sabon littafi. Yace Qur'ani shine sabon littafin da aka saukar ga annabinku, taqra'unahu lam yushab, kuna karanta Qur'ani bai yi furfura ba, bai tsufa ba, gashi nan sabo. To sahabin annabi ne kake gaya musu, kaga annabin bai daɗe da mutuwa ba. Don haka Qur'anin yana nan ko furfura bai yi ba. Ta ya za a yi a ce kun bar Qur'anin nan kun tafi ga wani littafi wai kuna neman shiriya? Sai Abdullahi bin Abbas ya ce musu wa qad haddathakumullahu, kuma baya ga cewa a Qur'ani Allah ya ba ku labari anna ahlal kitabi, su Ahlul kitabi ɗin nan baddalu ma kataba Allah, sun caccanza abin da Allah ya rubuta, wa ghayyaru bi aidihimul kitaba, sun ɓata littafin da hannunsu.
Sun canza maganar Allah, sun jirkita. Allah ya gaya muku a suratul Baqara: فويل للذين يكتبون الكتاب بأيديهم ثم يقولون هذا من عند الله ليشتروا به ثمنا قليلا فويل لهم مما كتبت أيديهم وويل لهم مما يكسبون. الله ya gaya muku wannan a Qur'ani. Sai ya ce afala yanhaakum ma ja'akum min al-ilmi an musa'alatihim. Yanzu ilimin da ya zo muku daga Allah, ilimin da kuka samu daga manzon Allah, bai isa ya hana ku zuwa ku tambayi Ahlul kitabi wani abu ba? Sai Abdullahi ibn Abbas ya ce musu wala wallahi, na kuma rantse da Allah, ma ra'ayna minhum rajulan qad yas'alukum an alladhi unzila alaykum. Yanda kuke zuwa kuna sauraron su ɗin nan in suna wa'azi, Abdullahi ibn Abbas ya ce wallahi na rantse da Allah, ba mu taɓa ganin mutum ɗaya daga cikin Ahlul kitabi da yake zuwa ya tambayi wani abu na al'amarin addini a wajen ku ba. In musulmi na wa'azi, kafiri nawa ke zuwa ya saurara? To yaushe kuma kafiri zai tsaya wa'azi kai ka tafi sauraro? Sai Abdullahi bin Abbas ya ce la tas'alu ahlal kitabi, kar ku tambayi Ahlul kitabi ko bi an shay'in fa innahum lan yahdukum wa qad dallu, bayyuwa su shiryar da ku bayan su sun bata. Inji Abdullahi bin Abbas, ƙarshen maganar sa kenan. Mu lura da kyau, Allah ya ba mu labarin cewa Yahudawa suna rubuta littafi su jingina ma Allah, wato bi ma'ana su mai ma Allah ƙarya. Kuma mun tabbatar da cewa Allah in ya faɗi magana, wannan maganar gaskiya ce. Wa man asdaqu min Allah hadisa. Allah ya ce wailul lil ladina yaktubuna alkitaba bi aydihim thumma yaquluna hadha min indillahi liyashtaru bihi thamanan qalila fawailul lahum mimma katabat aydihim wa wailul lahum mimma yaktubun. Akwai misalai da yawa yadda Allah ya faɗa a Ƙur'ani, haka malamai suka tabbatar abin yake a cikin littafin nasu. Abin misali, kun san Bible ɗin nan, a kashi guda suna kiran shi tsohon alkawari, kashi guda su kira shi sabon alkawari. To tsohon alkawari shine Attauran na Yahudawa. Attaura da kaji ana faɗa, wadda su Yahudawa suke ƙudurta cewa maganar Allah ne, baki ɗayansa daga farko har ƙarshe wai maganar Allah ne, shine tsohon alkawari. Shine a farko kafin ka isa ga sabon alkawari. Sabon alkawari ko shine littafin Annabi Isa a yadda suke kudurtawa, wato Bible. Wannan misali ne guda nake so in baku daga cikin ɗimbin misalai waɗanda suke cikin littafin, saboda ku kwatanta da abin da Allah ya faɗa a waccan aya. Genesis Sura ta 32 aya ta 26 zuwa 31 suka ce Allah ya kwana tur yana dambe da Annabi Yaqub. Har gari ya waye dambe suke. Wannan ya naushi wannan, wannan ya naushi wannan. Ta'ala Allahu an qawlihim uluwan kabira. Jama'a ku lura. Kwana har gari ya waye suna kokuwa, Annabi Yaqub da shi da Allah. Then he said, wato lokacin da rana ta kusa hitowa, then he said, "Let me go, for the day is breaking." Sai Allah ya ce masa, sake ni in tafi mana, don kuwa gashi fa gari yana wayewa. Wato ya makure shi da gaske, ya ce ka sake ni in tafi, gari zai waye. But Jacob said, "I will not let you go unless you bless me." Ba zan ƙyale ka ka tafi ba sai ka min albarka. Bayan an kwana ana dambe, ya makure shi ya ce bai sake shi wai sai ya sa masa albarka. Sai ya ce, and he said, "What is your name?" To menene sunarka? And he said, "Jacob." Sai ya ce ai suna na Annabi Yaqub. Then he said, sai Allah ya ce masa, "Your name shall no more be called Jacob but Israel." Daga yau ba za a sake ci gaba da kiranka da suna Jacob ba, wato Annabi Yaqub, za a riƙa kiranka da suna Isra'il. Me yasa aka canza maka suna? Sai Allah ya faɗi dalili. For you have striven with God and with men, saboda ka fafata da Allah kuma ka fafata da mutane.
Kayi kokuwa and have prevailed, sannan kuma gashi ka ci nasara. Kayi kokuwa da Allah ka kada shi, kayi kokuwa da mutane ka kada su. Saboda haka yanzu kama an canza maka suna, ba a sake kiran ka Annabi Yaqubu, sai dai Isra'ila. Shikenan, bayan gari ya waye, Allah ya tafi kenan, shi kuma sai ya taho yana dingishi, wai ashe wajen faɗan Allah ya gurɗa shi a cinya. Kai ba kaga wasu ma dariya suke, kuma maganar wayan ce ta Allah ce. La haula wala quwwata illa billah. To yanzu ko a tatsuniya aka sa wannan magana, a tatsuniya wallahi ba kauye in ya ji ya san ƙarya ne, mara ilimi ya ji wannan magana ya san ƙarya ne. Allah fa kake irin wannan misali da shi, wai Allah ya kwan yana dambe, kuma damben ba da wani shaidani ba, wai da annabin Allah. Me dalilin damben? Ai ya kamata a ce duk abin da Allah ya yi akwai wata hikima ciki, ko akwai wata hikima, akwai amfani da ɗan adam zai samu. Me hikimar damben? Wai ƙarshen maganar ita ce Allah ya yi damben ne da Annabi Yaqub saboda ya gwada ƙarfinsa, tunda ya tabbata yana da ƙarfi, to yanzu an ƙara masa girma, an canza masa suna daga Yaqub ya koma Isra'ila. Wai shine dalilin damben. La haula wala quwwata illa billah. Yanzu wannan littafi, idan kai musulmi aka ce ma maganar Allah ne daga farkonsa har ƙarshe, ka yarda? To idan ku Allah ya ce waɗannan mutane suna rubuta ƙarya a littafinsu, abinda Allah ya faɗa ya tabbata gare ka ko bai tabbata ba? Saboda da ji ka sani maganar ƙarya ce. Ire-iren su suna nan da yawa wanda kun sha jin wa'azi a kai. Misali, a Genesis sura ta 6 aya ta 6, suka ce Allah ya yi nadama bayan ya gama halittar ɗan adam, sai da ya yi da na sani. And the Lord was sorry that he had made man on the earth, and it grieved him to his heart. Wai Allah ya yi nadaman halittar mutum akan duniya, kuma har ma abin ya masa zafi a cikin zuciyarsa, ya yi kunci mai tsananin gaske. To me ya hana ya hallaka mutum ɗin? Inda ka halicci abin da baka so. Yanzu a ce Allah ya yi nadama, jama'ar musulmi kwa yi tunani akan wannan magana ya zama gaskiya? Sannan kuma misali a Genesis sura ta 3 aya ta 8, bayan halittar Annabi Adam da Hawwa'u, shikenan Allah ya kwaɗi Annabi Adam kare ci wannan ɗan ice, kamar yadda kuka san labarin a cikin Qur'ani. Ana nan aka wayi gari, wai a yadda kissa take a nasu littafin, Hawwa'u ita ta zuga Annabi Adam ya ci wannan ɗan ice. To bayan ya ci wannan ɗan ice, sai ga Allah yana tafiya. Su suna cikin hadama ta aljanna. And they heard the sound of the Lord walking in the garden in the cool of the day. Wai da safe sai suka ji Allah yana ɗan tattakawa, wato ya fito yana yawon shaƙatawa kenan, yana ɗan zagawa cikin aljanna a lokacin da rana yake ɗan sanyi sanyi. Wato kun ga aljanna akwai lokacin zafi, akwai lokacin sanyi. In the cool of the day yana zagayawa. Da suka ji motsin tafiyan Allah, and the man and his wife hid themselves from the presence of the Lord God, from the presence of the Lord God. Sai shi wannan mutumin da matarsa, wato Annabi Adam da Hawa, suka yi ƙoƙari suka ɓoye kansu ga Allah kar ya gani. Among the trees of the garden, suka shiga cikin itatu sarƙaƙe suka ɓuya. To shi kuma Allah ya ɗan ji motsi. But the Lord God called to the man and said to him, da Allah bai gan shi ba sai ya ce masa, "Where are you? Ina kake ne Adamu? Ban ganka ba." Hoda jama'a, irin wannan duk maganganun da nake muku ɗin nan ba su ma a cikin, ba wai suna cikin sabon alkawari ba ne, tsohon alkawari. Tsohon alkawari ko shine Attauran, don magana muke akan Attaura ba akan Injil ba. Akan Attaura da Allah yake cewa suna rubuta ƙarya sannan su jingina ma Allah. Kamar in ka duba, su yi ƙarya ma Annabi Nuhu su ce ya sha giya, Annabi Lutu ya yi zina da ‘'ya'yansa su biyu, Annabi Dawud ya yi zina da matar babban kwamandansa na sojoji, Annabi Haruna ya sassaka gunki, Annabi Suleiman ya bauta ma gunki. To ina matsayin annabawa a gurinsu? Allah bai tsira ba, annabawan ba su tsira ba. Wannan wani irin littafi ne? A ce kuma mutum zai yi sha'awar shiga irin wannan addini wanda Allah ya faɗa mana a suratu Ala Imran, ya ce wa inna minhum la fariqan yalwuna alsinatahum.
وإن منهم لفريقا يلوون ألسنتهم بالكتاب لتحسبوه من الكتاب وما هو من الكتاب ويقولون هو من عند الله ويقولون على الله الكذب وهم يعلمون.
Wa yaquluna huwa min indillahi wa ma huwa min indillah. Na'am, sake aya.
ويقولون هو من عند الله وما هو من عند الله ويقولون على الله الكذب وهم يعلمون.
Allah ya ce wa inna minhum la fariqan, lalle ana samun wani yanki daga cikin su. Allah yana da adalci, bai ce dukkan su na banza ne ba, sai ce minhum, daga cikin su ana samun wani yanki, yalwuna alsinatahum bil kitabi, wanda suke da harshen su suke murda littafi, li tahsabuhu min alkitabi, ku yi zaton abin da suke faɗa daga littafi ne, wa ma huwa min alkitabi, kuma baya daga littafi. Wa yaquluna huwa min indillah, su ce muku wannan daga wajen Allah yake, wa ma huwa min indillah, kuma ba daga wajen Allah yake ba. Abin da ka ji shi ma kai kanka ka sani, da ka ji kayar da wannan littafi ba daga gun Allah ba. Wa yaquluna ala Allahi al-kadhiba wa hum ya'lamun, suna faɗin ƙarya ga Allah alhali suna sane, sun san ƙaryan suke yi amma kuma suna ci gaba da yi, su ne ma Allah ƙarya. Allah shi kare mu. Darasi na farko kenan da muke samu a cikin wannan aya. Allah ya tabbatar mana cewa banu Isra'ila suna yin ƙarya ma Allah. Su rubuta ƙarya a cikin littafi su ce littafin nan daga Allah yake. Kuma da ji kun tabbatar waɗannan abubuwa da muka faɗa duk ƙarya aka yi ma Allah, babu gaskiya a kai. Darasi na biyu da ita wannan aya take karantar da mu, alkawari ne na azaba wanda Allah ya yi shi ga duk wanda ya yi haka, ba ma Yahudawa kurun ba. Abu na biyu da za mu fahimta game da ita wannan aya, aya ta 79. Alkawari ne na azaba Allah yake ma duk mutumin da yake irin abin da Yahudawa suka aikata, ba wasu kaɗai ba, duk mutumin da zai rubuta littafi da hannunsa, ya rubuta wannan littafi da hannunsa sannan ya ce wannan littafin na Allah ne, to wannan mutumin ya mai da hankali. Yanda makomar Yahudawa ta kasance haka makomarsa za ta kasance. Don haka yasa muka samu wata hikima da Allah ya saka a wannan aya. Kun ga da ana maganar wa minhum, wa minhum, da duk tafsirin da muke yi daga baya. Ayar da muka karanta ta ƙarshe ita ce Allah ya ce wa minhum ummiyuna, daga cikinsu akwai masu kaza. Amma da aka zo maganar malamai da suke rubuta ƙarya su jingina ma Allah, ba a ce wa minhum ba, ba a ce wa minhum ba, sai Allah ya ce fawailun lillazina. Kaga an gama da bayahude da musulmi da kirista, duk mutumin da zai rubuta ƙarya ya jingina ma Allah, to makomarsa kawai ta wuta. Shi yasa Allah bai ce wa minhum a nan ba, a ce ai daga cikin Yahudawa akwai masu ƙarya ma Allah ba. Ku gane. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, Allah ya ji kansa, a littafinsa Majmu'u Fatawa, mujallar na 17, shafi na 442, ya ce wa qad sabata fi sahihaini, hadisi ya inganta a cikin Sahihul Bukhari da kuma Sahihu Muslim, annahu sallallahu alaihi wa sallama qala, annabi ya ce la tattabi'anna sanana man kana qablakum hazwal qazzati bil qazza. Manzon Allah ya ce lallai nan gaba za ku bi tafarkin waɗanda suka gabace ku daidai wa daida, in ji annabi sallallahu alaihi wa sallam. Ku musulmai nan gaba za a wayi gari kuna koyi da Ahlul kitabi daidai wa daida, sun su ne suka gabaci musulmai.
Annabi ya ce hatta law dakhalu juhra dabbin, har ma da za a ce Yahudawa, wato Ahlul kitabi, sun taba shiga ramin abin nan kadangare, dan shine babbun, abin da ake ce ma jangwada, wani kadangare na nan mai girma. Da za a ce sun taba shiga ramin kadangare duk kankantansa, la dakhaltumuhu, kuma da sai kun shiga, in ji manzon Allah. Wato za a wayi gari duk abin da Ahlul kitabi ya aikata musulmi sai yayi ƙoƙarin yi. Yana da kyau, bayi da kyau, in dai sun yi to shi a gurinsa yana da kyau, sai yayi koyi, in ji manzon Allah. Ku ji irin wannan magana da annabi ke faɗi, kuma ku lura da rayuwar musulmai a wannan zamani. Yadda annabi ke faɗa, la tattabi anna sanana man kana qablakum, lallai wallahi za ku bi tafarkin waɗanda suka gabace ku, hazwal qabza bil qabza hatta law dakhalu juhra dabbin la dakhaltumu. Qalu, sahabbai suka ce, ya rasulullah, al yahud wan nasara, kace waɗanda suka gabace mu, suwa ake nufi? Ana nufin Yahudawa da Kiristoci ne ko kuwa wasu? Kala, sai manzon Allah ya ce, faman, in ba su ba suwa? Akwai wasu banda su? In banda Kirista da Bayahudi akwai na uku, in ji manzon Allah. Shekul Islam da yake wannan magana yanzu shekarunsa wajen 700 da mutuwa. Ya ɗauko wancan magana ta annabi yake ba da misali da ita, maganar kuma tana cikin Sahihul Bukhari da Muslim. Takurin kus iyakan gaskiya. Annabi ya ce nan gaba za ku bi ɗabi'u irin na ahalul kitabi, abin da duk ahalul kitabi suka aikata musulmi zai aikata. Annabi sai ya mana misali da cewa hatta da a ce ahalul kitabi za su yi wani abu na halaka, kuma sai kun yi. Gashi kiri-kiri kuna ganin wannan abin bai dace da ku ba, sai kun yi. Shi yasa annabi ya misalta da cewa da a ce za su iya shiga rami na kadangare, wallahi sai kun shiga, in ji manzon Allah. To menene ba Yahuda yake yi a wannan duniya a yau wanda musulmi bai aikatawa? Gaya min shi. Menene abin da Kirista ke yi a wannan duniyar tamu a yau wanda musulmi bai aikatawa? Sai ka ce eh, shiga coci musulmi bai yi. Illa iyaka dama shi ya raba sunanka da nashi, shi yasa annabi sallallahu alaihi wasallam ya kwatanta ka da shi. Ai da ka shiga da annabi bai ma kwatanta ba, don kun zama ɗaya. Babu wata ɗabi'a wadda ba Yahudi zai aikata wadda musulmi bai yi koyi da ita ba a kansa, a bisa maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da Sheikhul Islam ya faɗi wannan maganar, faƙala, sai ya ce, fa haza dalilun, wannan wata hujja ce, ala anna ma zama Allahu bihi Ahlul kitabi. Wannan wata hujja ce da take nuna muku cewa duk abin da Allah ya kushe ma Ahlul kitabi fi hadhihi al-aya, a cikin wannan aya da muka karanta, duk abin da kuka ji Allah ya aibanta Ahlul kitabi akan aikata shi, yakunu fi hadhihi al-ummati man yashbahuhum fihi. Sheikhul Islam ya ce to a cikin musulmai sai an samu waɗanda suka yi irin abin da Yahudawan suka yi. Duk abin da ka ji an ce ba Yahude ya aikata, to babu shakka duniyan nan ba ta karewa sai an samu musulmin da zai yi kamansa. Sheikhul Islam ya ce haza haqqun, wannan maganar gaskiya ce. Me yasa? Saboda Annabi Muhammad shi ya faɗa. Sai ya ce kar shuhida, ana magani, bare Allah ya yi alkawari a Qur'ani ya ce sanurihim ayatina.
سنريهم آياتنا في الآفاق وفي أنفسهم حتى يتبين لهم أنه الحق. أولم يكف بربك أنه على كل شيء شهيد.
Sheikhul Islam ya ce bare Allah ya yi alkawari ya ce sanurihim ayatina, za mu nuna wa mutane ayoyinmu. Abinda ake nufi shine abinda duk Allah ya faɗa a Qur'ani ko Annabi ya faɗa a cikin hadisi, Allah ya yi alkawari sai ya gwada maka gaskiya ne kafin duniya ta tashi. Haka zai riƙa ci gaba da wato da tsare Qur'ani da kuma sunnar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam har zuwa ƙarshen duniya. Sai ya ta gwada maka abin mamaki. Kaga ga abin da Annabi ya faɗa, Annabi ya ce nan gaba za ku yi koyi da su. To Allah ku ya ce sanurihim ayatina fil afaqi, za mu nuna musu ayoyin mu cikin sansani, Na sama, wa fi anfusihim, da jikin, hatta jikin rayukansu za mu gwada musu ayoyinmu, hatta ya tabayyana lahum annahu alhaq, lallai har sai ya bayyana gare su cewa addinin musulunci addinin gaskiya ne. Awalam yakfi, ashe bai isa ba mutum ya yarda musulunci gaskiya ne, bi rabbika annahu ala kulli shay'in shahid, cewa Ubangijinka mai halarta ne, mai shaida ne bisa dukkan komi. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya ce faman tadabbara ma akhbara Allah bihi, wanda ya lura da duk abin da Allah ya ba da labarinsa, wa rasuluhu, da kuma abin da manzon shi ya ba da labari, ra'a annahu qad waqa'a min zalika umurun kasira, sai ya ga cewa abubuwa da yawa sun riga sun auku tuntuni tuntuni. Yanda kuka ji akwai waɗanda suka yi ta ƙoƙari su ɓata littafin Allah, to shi littafin Qur'ani bai yiwuwa mutum ya ɓata shi, domin Allah ya alƙawarin tsare abinsa. To amma ai suna ƙarya su jingina ma Allah ko? To yanzu musulmai ba su ƙarya su jingina ma Allah? Mutum ya rubuta littafi ya tabka ƙarya, ya ce wadallahu zalika ala wuqu'il baqi, tunda har an samu ya fara aukuwa, Sheikhul Islam ya ce to sauran ma zai auku. Ya ce wallahi hazal kalam haqqun, wannan magana da nake muku gaskiya ce. Kuma bil haƙiƙa da a ce a wannan karatu zan ɗebo wasu littattafai da miyagun malamai suka rubuta ƙarya ma Allah, da a ce zan faɗa muku wasu, ba dan karatunmu ɗin nan jinjiri ba ne, wato da abin sai ya ba ku mamaki yadda musulmi zai zauna ya shirga ƙarya ma Allah. Wallahi da zan ba ku misalan ƙaryan da wani malami musulmi ya yi wanda ya fi girman na Yahudawan nan gaba da yawa da ikon Allah. Darasi na uku da muke samu a cikin wannan aya, ƙarya ga Allah yana cikin mafi girman zunubai. Wannan aya tana gwada mana cewa ƙarya ga Allah babban zunubi ne, yana cikin kaba'irai na zunubi. Me ta ina muke ganewa a cikin wannan ayan cewa ƙarya ga Allah abu ne mara kyau? Ya za a yi mu gane? Saboda Allah ya maimaita kalmar wailu sau uku a cikin aya guda. Fawailun lillazina yaktubuna alkitaba bi aydihim thumma yaquluna hadha min indillahi liyashtaru bihi samanan qalila fawailun lahum mimma katabat aydihim wa wailun lahum mimma yaksubun, inji Allah. Allah ya maimaita kalmar wailun sau uku. Wannan kaɗai ya isa ka gane ƙarya ga Allah ba ƙaramin abu ba ne. Malaman balaga suka ce duk inda ka ji Allah ya maimaita kalma, to ka tabbata wannan magana ta girma. Ka duba Safwatu Tafasir, juz'i na farko, shafi na 64. Malaman balaga suna cewa inna tikrara ablagu min at-tawkid. Idan ka ji Allah ya maimaita kalma a aya guda, to ƙarfin wannan maganar ya fi a ce an kawo harafi na taukidi, ya fi a ce an fara maganar da harafi na taukidi, a maimaita kalma. Kun ga Allah ya ce fawailul lil ladzina yaktubuna alkitaba bi aydihim, kaito ga waɗanda suke rubuta littafi da hannayensu, thumma yaquluna hadha min indillah, bayan sun rubuta da hannayen sai su ce wannan littafin daga Allah ne, liyastaru bihi samanan qalila, dan su samu kuɗi dan kaɗan da shi. Kaga wailun din can ai ya isa ko? Sai Allah ya ce a'a, fawailul lahum, kaito ga waɗannan, mimma kataba aydihim, abin da hannayensu suka rubuta, ana daɗa maimaita magana. Wa wailul lahum, kuma kaito gare su abin da suka samu. To ya fi a ce an kawo harafi na taukidi a farkon aya, ba zai baka wato nauyin maganan da Allah yake nufi a cikin wannan aya ba kamar yadda aka maimaita wannan kalma. Wannan yana cikin tsari na balagan Qur'ani, shi yasa ake cewa alkalamu iza takarrara taqarrara, in ji malamai. Idan aka maimaita magana to ta fi zama a cikin zuciya. Don haka duk wata aya a Qur'ani wadda ka ji Allah yana maimaita kalma, to ka tabbata magana da ake a wannan ayar magana ce mai girman gaske. Don haka jama'a, ƙarya ga Allah babban zunubi ne, wanda a ƙarshen a suratul Zumar aya ta 60 yake ce mana wa yawmal qiyamati tara alladhina kazabu.
ويوم القيامة ترى الذين كذبوا على الله وجوههم مسودة.
Haka.
أليس في جهنم مثوى للمتكبرين؟
Allah ya ce wa yawmal qiyamati, a ranar kiyama, tara alladhina kazabu ala Allah, zaka ga waɗanda suka yi ma Allah ƙarya, wujuhuhum muswadda, zaka ga fuskokin su masu yin baki. A ranar kiyama da an tashi za a tafi filin hisabi, an taru daga tashin jama'a zuwa tsayuwa gaban Allah, mutane na fita da siffofi daban-daban. Yawma tabyabbu wujuhun wa taswaddu wujuhun. A ranar wasu fuskoki suke yin farare, wasu fuskoki suke yin baƙaƙe. Allah ya ce to waɗanda suka yi ma Allah ƙarya a ranar kiyama za ka ga fuskokinsu baƙaƙe, alamar su kenan. Ba a ce ga makomarsu ba, sai Allah ya wata tambaya, alaysa fi jahannama maswal lil mutakabbirin? Ashe a jahannama babu wata mafaka, babu wata makoma ga masu girman kai? Kun ga ashe girman kai ke sa mutum ya yi ma Allah ƙarya. Girman kai yana sa mutum ya ƙirƙiro ƙarya ya jingina ma Allah. Shine Allah ya ce wa yunajji Allahu alladhina taqaw.
وينجي الله الذين اتقوا بمفازتهم لا يمسهم السوء ولا هم يحزنون.
Wa yunajji Allahu alladhina taqaw, kuma Allah zai tsere da waɗanda suka yi imani, waɗanda suka kiyaye shi. Wa yunajji Allahu alladhina taqaw, kuma Allah yana tserar da waɗanda suke kiyaye shi bi mafazatihim, dalilin rabo da suke samu na aikin ƙwarai da suka yi. Allah ka samu tsira. La yamassuhum su waɗannan wata cuta ba ta samu su a kiyama, wala hum yahzanuna, kuma ba su bakin ciki. Akwai abin da ya kamata kuma mu kula da shi. Akwai bambanci tsakanin kazabu da kazzabu. Kazabu su ne waɗanda suke ƙirƙire ƙarya su jingina ma Allah. Kazzabu bi ma'ana an gaya musu Allah ya ce sai suka ce ƙarya ne. Kun ga da bambanci. In an ce kazaba, abin nan kazabu sun ƙirƙiro ƙarya sai suka ce Allah ne ya faɗa. Amma in ka ji an ce kazzabu, an gaya musu sai suka ce ƙarya ne. To wannan ayat tana magana ne akan wanda ya ƙirƙiro ƙarya sai ya ce Allah shi ya faɗa. Wannan mutumin Allah ya ce Allah zai tada shi a kiyama fuskarsa ta yi baki, yana cikin masu girman kai, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana yadda Allah yake tada su a kiyama. Hadisin yana Sahihul Bukhari da Sunan Tirmidhi da kuma Sunan na Imam Nasa'i. Ka duba Sahihul Jami' hadisi na 840 da kuma Sahihul Tirmidhi hadisi na 2025. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yuhsharul mutakabbiruna yawmal qiyamati amsal zarri fi suwarir rijal. Duk masu girman kai a ranar kiyama Allah yana tada su a siffan kiyashi, wato girman halittansu bai wuce na kiyashi ba, amma suransu kuma na mutane. Ga suran na mutane, amma girmansa gaba ɗaya bai wuce na kiyashi ba, mitsi-mitsi kamar ƙwayan zarra. Kuma ka san yadda ake fita daga kabari, wasu suna fita a gigice ne, Allah ka sa ba mu ba ne. Wasu suna fitowa daga kaburburan su a gigice, a kiɗime, a firgice, wasu a guje za a tafi filin hisabi. To shi kuma gashi wannan Allah ya tada shi a kiyama ba shi da kima, duk girmansa bai wuce na kiyashi ba. Kaga ya shiga uku ko? Duk wanda ya taho a guje kansa zai taka. Hikimar kenan. Don haka duk mai girman kai Allah yana maishe shi makaskanci a ranar kiyama. Yasa ake cewa girman kai rawanin tsiya, Allah shi kare mu. A nan yana da girman kai, yana gani ya fi kowa, to a kiyama Allah zai mai da shi mafi kaskanci, kowa ya fi shi. Ba ma hakan ba, ya zama to an maishe shi a halittarsa kankanuwa yadda kowa ta iya taka shi. Annabi ya ce ya gashahu zullu min kulli makanin, kaskanci yana rufe su ta ko'ina. Dabba ta taka su, mutum ya taka su, kafiri ya taka, musulmi ya taka ya wuce. Shi ma yana tafiya gurin hisabi. A wata riwaya da take cikin Musnad na Imam Ahmad, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya ta'uhumun nasu, Allah zai sa mutane su riƙa tattaka su min hawanihim alallahi, saboda rashin darajar da suke da shi wajen Allah. Haka za a yi ta yi, ana tattaka su hatta ya qadi bainan nasi, sai Allah ya gama hukunci tsakanin mutane sannan ake wa masu girman kai.
Bayan an gama hukunci ga jama'a sannan a yi musu, sannan idan an musu, yusaquna ila sijini, sai a kora su zuwa ga wani fursuna, wani kurkuku min jahannama, yusamma Bulas, wanda ake kiransa da suna Bulas, inji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Mutumin da zai yi ma Allah ƙarya, ku ji inda makomarsa take. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wani guri a wutan jahannama ana kiransa Bulas, ta'aluhum narul anyar, wato akwai wuta wanda sauran wuta ke tsoronta a kiyama, ita ake kiranta narul anyar, in ji Annabi Muhammad. Sauran nau'ukan wuta a ranar kiyama suna tsoron wannan wutan. To wutan da za a saka mutumin da ya yi ma Allah ƙarya kenan a ranar tashin kiyama. Ta'aluhum narul anyar yusqawna min usarati ahli nar. Manzon Allah ya ce ana shayar da su daga ɗiwan ƴan wuta da ake kiransa tsinatul khabal, abin shan su kenan. Allah shi kare mu. Wanda duk yayi ma Allah ƙarya tabaraka wa ta'ala ya mutu, to a ranar tashin kiyama makomarsa wutan jahannama, kuma ga irin azabar da Allah zai masa. To ba wai ƙarya ga Allah kawai ba, hatta ƙarya ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Wanda yayi wa manzon Allah ƙarya, ku tabbata shi ma makomarsa iri ɗaya ce da makomar wanda yayi ma Allah ƙarya. Da wanda ya ma Allah ƙarya da wanda yayi wa Annabi Muhammad ƙarya, makomarsu guda. Don haka hadisi ya tabbata, hadisi mutawatiri, wanda sahabban Annabi an ce mutum 94 suka ruwaito. Ba a taɓa samun hadisi wanda sahabban manzon Allah a ce mutum 106 suka ruwaito wannan hadisin ba in banda wannan. Sahabban manzon Allah mutum 94 suka ruwaito wannan hadisi. Yana Sahihul Jami, hadisi na 6519. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, man kazaba alayya muta'ammidan, duk wanda ya min ƙarya da gangan, falyatabawwa maqadahu minan nar, to ya tana da mazauninsa a wuta. Wanda duk ya min ƙarya da gangan, yayi shirin wurin zamansa a cikin wutan jahannama. A wannan magana ta zo da kalma na tsawatarwa ƙwarai da kuma wato a lafazi wanda yake razana zuciya. Annabi ya ce wanda ya min ƙarya da gangan, maimakon Annabi ya ce zai shiga wuta, sai manzon Allah ya ce ya yi tanadin wurin zamansa a wuta. Me ake nufi? Mawuyaci ne wannan mutumin ya tuba. Wato lokacin da ya yi wannan ƙaryan, to daga ya yi ƙarya ga Annabi, wannan lokacin shikenan ya shirya kawai. Mawuyaci ne wannan mutumin ya samu damar tuba har zuwa kiyama. Na'am, akwai waɗanda Allah kan musu rahama ya taimake su, amma saboda tsananta al'amarin, don Annabi ya gwada maka tabbas mai yi masa ƙarya mako masa wuta ne, sai ce da zarar kayi ƙaryan to kai tanadin wurin zama. Na'am, Allah yana iya gafarta ma bawa duk zunubin da ya masa ƙarya tuba, amma saboda a nuna maka laifin yana da girma, a ce to kai ma yi shirin wurin zama, kamar ba za a gafarta maka ake nufi ba. Akwai hadisin da yake Sahihu Muslim, hadisin Al-Mughira bin Shu'ba, da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa, inna kaziban alayya laysa ka kazibin ala ahadikum, inna kaziban alayya laysa ka kazibin ala ahadin. Ita ƙarya gare ni ba ta kama da ƙarya ga wani. Kada ku ɗauka yadda kuke ƙarya ku ya ku, haka nan za ku yi ƙarya gare ni. Yin ƙarya gare ni ya bambanta da yin ƙarya ga wani mutum. A wata riwaya kuma Annabi ya ce, man haddasa anni bi hadisin yara annahu kazbun fa huwa ahadul kazibina. Duk mutumin da ya ba da labari game da ni, labarin da ya bayar sai ana ganin kai anya ko labarin nan ba ƙarya ba ne. To duk labarin da zai bayar har a riƙa tunanin wannan labarin ma ƙarya ne, to wannan mutumin lallai fa yana cikin maƙaryata, sai labarin ya tabbata mai gaskiya. Sai labarin ya tabbata gaskiya. In ko bai tabbata gaskiya ne ba, to wannan mutumin fa huwa ahadul kazibina, yana ɗaya daga cikin maƙaryata. Allah shi kare mu. Ka duba Az-Zawajir, littafin Ibn Hajar Al-Haytami. Ibn Hajar Al-Haytami wani malami ne da ya rasu a garin Makka, hijira na da shekara 973, shekara 453 kenan da mutuwa. Shekarunsa 453 da mutuwa a garin Makka. Yana cikin fitattun malamai a tarihi. Ya rubuta littafi da ake kiransa Az-Zawajir. Ka samu Az-Zawajir, juz'i na farko, shafi na 178.
A cikin littafin ya ce, Ƙala Sheikh Abu Muhammad Al-Juwaini, akwai wani babban malami a tarihi da ake kiransa Imamul Haramaini, ya ce, innal kaziba ala nabi, yin ƙarya ga Annabi Muhammad, mutum yayi ƙarya ga Annabi Muhammad kufurin, kafirci ne. Wa qala ba'd al-muta'akhirina, akwai wasu ma daga cikin malamai da suka zo baya, wato majinkirta ba malaman farko ba, wa abin nan yake cewa wa qad zahabat ta'ifatun min al-ulama, akwai tarin malamai da yawa da suke cewa ila annal kaziba ala rasulillahi, yin ƙarya ga manzon Allah, annal kaziba ala Allah wa rasulihi, yin ƙarya ga Allah da manzon shi, mutumin da duk ya iya furta kalmar ƙarya ga Allah da kuma manzon Allah, to wannan mutumin ya furta kalma ta kufrun yukhriju anil milla, ya furta kalma na kafirci, kuma kafirci ne yana iya fitar da shi musulunci. Wato abinda malamin yake ƙoƙarin ya karantar da mu shine ƙarya ga Allah da annabi ya bambanta fa da yin ƙarya ga wani mutum. Sai ya ce akwai malamai a tarihin musulunci da ma suke da fahimtar wanda ya yi ma Allah ƙarya ko ya yi ma Annabi Muhammad ƙarya, wannan mutumin in musulmi ne ya zama kafiri, ya yi ridda. Wato saboda girman laifin yasa a suratul Ahzab Allah yake cewa innal ladina yu'zuna Allah wa rasulahu.
إن الذين يؤذون الله ورسوله لعنهم الله في الدنيا والآخرة وأعد لهم عذابا مهينا.
Ina son ku lura da wannan aya ta suratul Ahzab don ku gane bambancin ƙarya ga Allah da manzon Allah da kuma ƙarya ga wani. Allah ya jera ayoyin nan a wuri guda. Aya ta farko Allah ya ce innal ladzina yu'zuna Allah wa rasulahu, waɗanda suka cuci Allah da waɗanda suka cuci manzonsa. Kun ga an haɗa su wuri guda? Waɗanda suka cuci Allah da waɗanda suka cuci manzon Allah, la'anahumullahu fid dunya wal akhirah. Allah ya tsine musu nan duniya da lahira. Kun je da Allah ya haɗa ko? Wanda ya cuci Allah da wanda ya cuci manzon Allah, shi wannan mutumin Allah ya tsine mar duniya da lahira. In an ce an tsine masa, an ɗebe mai albarka. Wato Allah ya la'ance shi. Bayan wannan la'anta, wa a'adda lahum azaban muhina, kuma Allah ya musu tanadin wata azaba wato ta wulakanci. In an ce azaba wadda za ta muhina, ana nufin wadda za ta kaskanta shi, yanda duk wanda ya ganshi zai ce lallewa ne ya shiga wahala. Domin a ce a duniya kana da daraja, a kiyama a same ka da irin wannan siffa, to tamfar wulakanci ne gare ka. To irin wannan azabar Allah zai wa mutumin da ya cutar da Allah da kuma wanda ya cuci manzon Allah. Kun je da Allah ya faɗa ko? Ayar farko, mai aya ta gaba.
والذين يؤذون المؤمنين والمؤمنات بغير ما اكتسبوا فقد احتملوا بهتانا وإثما مبينا.
Wannan aya kuma sai Allah ya ce wallazina yu'zuna almu'minina, kuma waɗanda suke cutar da masu imani fa, waɗanda suke cutar da masu imani maza, wal mu'minati, da masu imani mata, bi gairi maktasabu, su yi kage su maka musu, ai musu kage, ai wane yana kaza, ai wance tana kaza, su ƙarya, su abin nan, su cutar da su. Allah ya ce faqad ihtamalu buhtanan, waɗannan sun ɗauki babban laifi na sun yi kage, wa isman mubina, kuma suna da zunubi mabayyani wanda a kiyama za a yi hisabi a kansu. Da Allah ku kwatanta waɗannan ayoyi guda biyu. Aya ta farko Allah ya ce waɗanda suka cuci Allah da manzansa an tsine musu duniya da lahira. Ta biyu kuma sai aka ce waɗanda suka cuci masu imani maza da mata to sun yi kage kuma za a yi musu hisabi a kiyama. Kun ga babu tsinuwar a kansu, babu tanadin azaba a kansu, ta yi ma Allah ya gafarta musu ko? Amma wanda ya cuci Allah da manzansa fa, shi wannan ba a yi wata wata ba, aka ce la'anahumullahu fid dunya wal akhirah. Kuma in aka ce Allah ya tsine wa mutum, to ana nufin yana da wahala wannan mutum ya samu rahamar Allah. Shiriya an kulle ta kenan gare shi. Don haka yana da wahala mutumin da la'antar Allah ta hau kansa ya samu shiriya. Allah shi kare mu. Don haka cutar da Allah da kuma cutar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, zunubin ya fi girma akan cutar da mai imani, wanda kuma kun san matsayin mai imani a wajen Allah, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake faɗa, yana cewa, yana kwatanta mana girman mai imani a wajen Allah. Manzon Allah ya ce Babu wani abu a duniya wanda Allah ya taɓa yin taraddudi a kansa in banda karɓar ran mai imani. Taraddudi, na'am, shine ka yi tunanin fasawa ga ɗan adam kenan ko? Shi Allah laisa kamislihi shay'un, ba a misalta shi da wata ɗabi'a ta ɗan adam. Amma tunda annabi ya kawo kalman taraddudi wadda mutum ya fahimci ainihin ma'anan taraddudin haka ake nufi, illa kuma yadda yake aukuwa ga Allah ne ba mu sani ba, da fatan ku gane. Amma manzon Allah ya ce a duniya babu wani abun da Allah ya aikata shi yayi taraddudi kafin ya aikata in ban da ɗaukar ran mai imani. Ya karahu mauta wa ana akrahu musa'atahu. Shi mai imani bai son ya mutu, gashi kuma ajali yayi, bai son ya mutu, ni kuma ba ni son in cutar da shi gwargwadon ƙwayan zarra. Wala budda lahu min al-maut, gashi kuma dole sai ya mutu, saboda na riga na hukunta kullu nafsin za'iqatul maut, duk mai rai sai ya ɗanɗani mutuwa. To idan akwai abin da Allah zai yi taraddudin yin sa a duniya bai wuce karɓar ran mai imani ba. To amma da zaka cuci mai imani, ka cuci mai imani namiji ne ko mace ne, a hukuncin ka daban ne da wanda ya cuci Allah da kuma Annabi Muhammad. Don haka akwai bambanci. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kwaɓi sahabbai a wancan hadisi da yake sahihu Muslim, inna kaziban alayya laysa ka kazbin ala ahadin. Ita ƙarya gare ni ba ɗaya take da ƙarya ga wani ba, ku kiyaye. Wanda ya ƙarya gare ni to haƙiƙa yana samun sakamako wanda yake mai muni. Darasi na huɗu da muke samu game da ita wannan aya, wannan aya tana karantar da mu cewa son duniya shi ke sa malamai su yi ma Allah ƙarya. Son duniya shi ke sa malamai su yi ma Allah ƙarya. Ta ya aka yi muka gane haka? Saboda Allah ya ce, fawailul lilladina yaktubuna alkitaba bi aydihim thumma yaquluna hadha min indillah, sai ce mene? Liyashtaru bihi samanan qalila. Ashe kun ga son duniya shi ke sa malami yayi ƙarya ma Allah, ko yayi ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ƙarya. Kuma duniyan abin da ma zai samu din dan kaɗan ne, don Allah ya ce samanan qalila, komi yawansa akwai lokacin da zai ƙare aiko, don haka ya zama ɗan kaɗan. Wani malami yake cewa fa kullu wujdani hazzin la sabata lahu fa inna ma'anahu fi tahqiqi fuqdanu. Kai ne ka taho kai kana cewa ai na yi babban sa'a na samu alheri, sai a duba a gani, ah, me ka samu ne? Ce ai abin da ya samu mota ne. To mota za ta kare ko ba ta karewa? Ce mota za ta kare ko mai daɗewa. Ce to baka samu komai ba. Wato in ka fito ka ce wa mutane na samu alheri, sai a ce to me ka samu? In an dubi abin sai a ga ai abin har abada ba zai kare ba, to wannan shine alheri. Don haka a wajen Allah duk abin da mutum ya samu a duniyan nan, matuƙar wannan abin ba zai kai shi ga kiyama ba, to wannan abu kaɗan ne. Shi yasa Allah ya ce yashtaruna bihi samanan qalila, suna sayarwa don su samu kuɗi ɗan kaɗan ko li yashtaru bihi samanan qalila, saboda su yi ciniki da wannan littafin da suka rubuta su samu ɗan kuɗi kaɗan, don ba zai dawwama ba, duk abin da suka samu komai daɗewa zai ƙare. To neman duniya, sannan kuma duk abin da mutum ya samu ɗin bai tabbata, baya ga cewa a lahira ga irin abin da Allah ya masa tanaji na azaba. A suratul Isra'i Allah ya ce man kana yuridul ajilata.
من كان يريد العاجلة عجلنا له فيها ما نشاء لمن نريد ثم جعلنا له جهنم ثم جعلنا له جهنم يصلاها مذموما مدحورا.
Allah ya ce man kana yuridul ajilata, wanda ya kasance shi bukatarsa ya samu ta gaggawa ta garaje, duniya kenan, maza maza a samu da wuri sai duniya. Man kana yuridul ajilata, wanda ya kasance fatansa nufinsa ya samu duniya ta gaggawa, aljanna lahu fiha ma nasha'u, sai mu gaggauta mu bashi a duniya, amma kuma ba komai ba, ma nasha'u wanda ma muka yi nufi, ba duk abin da yake so za a bashi ba. Don haka duk abin da za ka yi ka nemi lahira, ka yi fatan ka samu rabo na lahira. In ka yi fatan duniya, to Allah ya ce aljanna lahu fiha ma nasha'u, za mu gaggauta bashi ma nasha'u abin da muka yi nufi. Shi ma ɗin kuma ba kowa ba, liman nuridu, ga wanda muka yi nufi. Kaga dai babu ma tabbas, ba garanti. Don haka neman duniya hadari ne, babu garantin zaka samu.
Sannan ai Allah ya ce zai bayar, amma babu tabbas kana cikin waɗanda zai bawa. Shin kana cikin waɗanda Allah ya yi nufin zai ba su duniya ɗin? Ya ce to amma kuma akwai tabbas guda a kiyama, duk wanda ya mai da duniya ita ce gabansa, to wannan mutum summa ja'alna lahu jahannama, za mu sanya masa wutar jahannama a kiyama, yaslaha zai shige ta, mazmuman yana kaskantacce, madhuran yana tsinanne, wanda an Allah an ce shi an nisantar da shi daga rahamar Allah. Wato duk mutumin da ya maida duniya ita ce burinsa, to shi wannan mutumin take yayi asarar lahira. Abinda Allah yake nufi kenan a cikin wannan aya. Lahira dai bai samunta, to duniyar kuma fa sai ya ce aljanna lahu fiha ma nasha'u liman nuridu. Kaga nan ma babu tabbas ko zai samu. Kaga dai da zaran kayi burin aikin ka ya zama dan duniya kake, to shikenan lahira dai baka da ita. Sannan kuma ita ma duniyar babu mamaki ba za ma ka same ta ba. Allah shi kare mu. Amma sai Allah ya ce wa man arada al-akhirata.
ومن أراد الآخرة وسعى لها سعيها وهو مؤمن فأولئك كان سعيهم مشكورا.
Allah ya ce wa man arada al-akhirata, wanda ko yake nufin ya samu lahira da aikinsa. Akwai wanda aikinsa nufin shi ya samu lahira. Wallahi duk abin da muke yi mutane manufarsu kashi biyu ne. Duk inda ka ga ɗan adam, duk kuma abin da ka ga ɗan adam yana yi, manufarsa guda biyu ce. Haka Allah ya faɗa mana a suratu Ala Imran aya ta 152, ya ce minkum man yuridu dunya.
منكم من يريد الدنيا ومنكم من يريد الآخرة.
Ko a wata aya da Allah yake cewa qul kullun ya'malu ala shakilatihi.
يعمل على شاكلته فربكم أعلم بمن هو أهدى سبيلا.
Wa rabbuka. Mutane kashi biyu ne, wasu duniya ce a gaban su, wasu kuma lahira ce a gaban su. In ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah ka kyautata manufan mu. La haula wala quwwata illa billah. Wa man arada al-akhirata, kuma wanda yake nufin ya samu gidan lahira ta aikinsa, wa sa'alaha sa'ayaha, kuma yayi aiki irin wanda ake yi don a samu lahira. Ku duba yadda fa Allah yake faɗan abin dalla dalla don ka gane in ba ƙauye ne kai. Wanda ke son ya samu lahira, kar ka ce shikenan kuma sai ka kwanta ko a baka tikitin shiga aljanna. Wa sa'alaha sa'ayaha, ya kuma yi aiki irin wanda ake yi don a samu ita lahiran, nan ma ba a yi shiru ba. Wa huwa mu'minun, kuma yana mai imani. In ya haɗa waɗannan, fa'ula'ika kana sa'ayuhum mashkura. To waɗannan su ne waɗanda ayyukansu ake godiya a kai a ranar kiyama. La haula wala quwwata illa billah. Ko alheri ne wani in ya san zai maka a bayan idon jama'a, in dai ya san in zai baka alherin nan ba wanda zai sani, ba zai baka ba. Billahi alazim. Ya fi son ya baka kuma duniya ta san ya baka. Yawa, in dai ba za a faɗa wane yayi ba, to shi a ganin sa fa an kware shi. Jama'a ku lura, to komai yawan alherin da yayi ba shi da rabo a kiyama, domin ya rasa sharaɗi guda na aiki irin na samun lahira. Shi yasa Allah ya ƙarfafa mana wannan magana, wa sa'alaha sa'ayaha, yayi ma lahiran aiki irin wanda ake yi nata, domin lahira tana da wani aiki nata na daban, ba wai kai sallah kurun ba ne dattijo, sai ka gyara zuciya, ikhlasi, zuciyarka ta gyaru. Allah ya ce to waɗannan mutane su ne waɗanda a lahira bayan an ba su aljanna kuma ake musu magodiya. Allah ka samu ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man kanatil akhiratu hammahu, wanda lahira ta zama ita ce gabansa, ita ce himmarsa, ita ce damuwarsa, in ya tashi da safe duniya ce a zuciyarsa, da yamma zai kwanta akan gado zuciya duniya ce zuciyarsa. Ja'ala Allahu ginahu fi qalbihi, a wanda ke sa lahira himmarsa kai, wanda ya sa lahira ita ce damuwarsa, duk abin da zai yi tunaninsa kiyama, to Allah zai sanya wadatarsa fi qalbihi a cikin zuciyarsa, wa jama'a lahu shamlahu, kuma Allah zai tattaro masa al'amarinsa, wa atathu dunya, kuma duniyar za ta zo mar, wa hiya ragima, duniyar za ta zo masa ba ta so, shi bai ma son duniyar za ta riƙa zuwa. Wato da a ce za ka mai da lahira a gabanka, ya zama komai za ka yi tunaninka na farko samun kiyama, sallarka, azuminka, hajjinka, zakkanka, duk abin da za ka yi a duniya ya zama lahira ita ce Farkon manufarka. To inda za ka yi haka, ka ƙyale duniyar, kar ma ka ce Allah ka ban kuɗi, kar ma ka ce Allah ba ni duniya, ka mai da lahira gaban ka kurin. Ita duniya tana da wata ɗabi'a yadda annabi ke karantar da mu a wannan hadisi. Hadisin yana cikin as-sahiha, hadisi na 949, yana sahihul jami' hadisi na 6510. Ɗabi'ar duniya ita ce duk wanda ya fuskance ta sai ta bashi baya, wanda kuma ya juya mata baya sai ta neme shi, in ji manzon Allah. Wanda duk ya mai da lahira gabansa, annabi ya ce to Allah zai kawo wadatar ya sa a zuciyarsa. Kaga kai da kake neman kuɗi ka sa a aljihu ko, to Allah zai ɗebo dukiya sai ya zuba ma a zuciya. Wa ja'ala ginahu fi qalbihi, domin wadatar zuci ita ce cikakkiyar wadata. Sannan kuma duniyar ta riƙa biyo shi baya ma son ta, kaga ana bin sa da alheri. Sai annabi ya ce wa man kanat ad-dunya hamuhu, wanda ko duniya ta zama ita ce himmarsa, ita ce gabansa, ita ce damuwarsa dare da rana, babu sukuni, ja'ala Allahu faqrahu baina aynihi, sai Allah ya sanya talaucinsa ta gaban idanunsa. A duk inda ka gan shi kaga matalauci, da ka gan shi kaga wanda yake cikin larura, da ka gan shi kaga wanda ke cikin matsala, babu alamar kwanciyar hankali a kansa. Sannan tsawon shekara 30 haka ka san shi bai taɓa canzawa ba, saboda duniyar ya sa a gaba, sai Allah ya sanya mata talauci a fuskarsa, duk wanda ya kalle shi ya ganta. Wa farraqa alaihi shamlahu, sannan kuma Allah ya rikita al'amarinsa, ya kasa gane kan al'amarinsa. Wa lam ya'tihi min ad-dunya, sannan kuma duniyar ma ba zai same ta ba illa ma qaddara lahu, face wadda Allah ya kaddara masa, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. A wata riwaya tana cikin sahiha hadisi na 950, annabi ya ce man kanat ad-dunya hammuhu farraqa Allahu alaihi amrahu, duk wanda ya kasance duniya ita ce gabansa, to Allah yana rikitar da al'amarinsa. Na'am, zaka ga yana da kuɗi, kuɗi ba shine kwanciyar hankali ba jama'ar musulmi. Haka nan shugabanci ba shine kwanciyar hankali ba. Wani yana tunanin mai mulki shine yake da natsuwa, wani kuma tunaninsa wanda duk yake da wadata dukiya yana da natsuwa ko? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mana ba a nan ake samun natsuwa ba, daga zuciya ake samun natsuwa. Wanda duniya ta zama ita ce gabansa, to al'amarinsa a rikice yake, babu bacci, babu kwanciyar hankali, ba natsuwa. Waje ala faqarahu baina ainihi, ya sanya talauci tsakanin idanunsa. Duniyar ba ta wadatarsa. Da zai samu miliyan 100 yau, to tunaninsa shine a garin nan waye yake da miliyan 101, yana ƙoƙarin shi ma ya ga yafi shi. Kullum a buri yake. Don haka duk mutumin da ya zama zuciyarsa akwai buri, wannan mutumin matalauci ne komai wadatarsa. Walam ya'tihi min ad-dunya illa ma kutiba lahu, annabi yake kuma duniyar ma ba za ta zo mar ba face gwargwadon abin da Allah ya rubuta masa tuntuni. Wa man kanat al-akhiratu niyyatuhu, wanda ko ya zama lahira ita ce niyyarsa, jama'a Allahu lahu amrahu, sai Allah ya tattaro al'amarinsa gare shi. Waja'ala ginahu fi qalbihi, Allah ya sanya wadatarsa a cikin zuciyarsa. Wa atathu dunya wa hiya ragimatun, duniyar kuma ta riƙa zuwa mar ba ta ma so, ala kurhin, tilas take zuwa, shi bai ma santa, amma ga ta tana neman shi. A wata riwaya annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce innahu man takuni dunya niyatuhu, wanda duk duniya ta zama ita ce niyyarsa, yaj'alu Allahu faqarahu baina ainihi, Allah yana saka talaucinsa a tsakanin idanunsa. Wa yushattitu alaihi bai'atahu, Allah yana rikitar da al'amarinsa. Wala yatihi minha illa ma kutiba lahu, sannan ba zai samu wani abu na duniyar ba face gwargwadon abin da Allah ya rubuta masa. Wa man takunil akhiratu niyyatuhu, wanda ko lahira ta zama ita ce niyyarsa, yaj'alu Allahu ginahu fi qalbihi, Allah yana sanya wadatarsa a zuciyarsa. Wa yakfihi bai'atahu, Allah ya wato ɗauke masa ɗawainiya na duniya, duk wahala Allah sai ya ɗauke maka. Wa ta'tihi dunya wa hiya ragima, duniya ta zomar alhali bayi ma santa. Allah shi samu gane. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu abubuwa da dama na hikima wanda da za mu riƙe, to babu ko shakka da mun samu shiriya duniya da kiyama. Allah shi samu iya kiyayewa. Babu shakka ayan nan tana da darussa masu ɗimbin yawan gaske, amma za mu takaita haka mu amsa wasu tambayoyi. Allah shi sa lada cikin karatun da muka yi. Wannan ya ce ina hukuncin wanda ya ba wani, wanda Allah ya ba wani matsayi sai ya yi burin Allah ya kawar da shi don shi ya hau wannan matsayin dole, to ya yi haram kenan.
Ina ga wa'azin da muka yi kenan kwanaki, haramun ne musulmi ya yi fatan alherin da Allah ya ba mu wani ya ƙwace. Wannan ko ya ce, ina hukuncin wanda yana fitar da zakka ₦200 a cikin ambulan? To kai idan an baka 200 a ambulan, ai an kyauta. Ya fi wanda baya fitar da zakka. Amma in so samu ne ka ba da shi da kauri yadda mutum zai amfana. 200 ba laifi ko zai ce ba ne. A wannan ko ya ce, tambaya, mutum ne ya fara sallar magariba a ɓoye sai ya tuna, yaya sallar take? Yana sallar tana nan, sai ya gyara kenan, tunda ya fara a ɓoye ko sai ya bayyana ko. Wannan kuma ya ce, idan mutum ya ba da dabino ɗaya a lokacin buɗe baki sadaka ga wani, shin zai samu ladan azumi a kai kuwa? Annabi ya ce, fattakun nara walau bi shiqqi tamra, ku kiyaye wuta ko da da rabin dabino. Ina laifi? Ba ma dabino ɗaya ba, shi annabi ya ce da rabin dabino ku kiyaye kanku daga shiga wuta. Wannan ko ya ce, yaya hukuncin wanda ya zamana maganarsa duk yawanci ƙarya ce? La hawla wala quwwata illa billah. Amma idan har ka gaya masa cewa ƙarya fa ba kyau, sai ya ja maka aya da hadisi ya ce ya fi ka sani. Idan mutum bai yi ƙarya ba, abincin da zai ci ma zai masa wahala. Wai haka zai faɗa. To ina gaba aya da hadisi da ya faɗa haka ko? Aya da hadisi wanda ya ce sai ka yi ƙarya za ka ci abinci ka sha abin sha. Ba daidai ba ne mutum ya raɓe da ayoyin Ƙur'ani ko hadisin manzon Allah saboda ya faɗa da addini. Haramun ne, kuma izgili da addini yana fitar da mutum daga musulunci. Kada mu manta, da zarar mutum ya yi wasa da ayar Ƙur'ani ko hadisin manzon Allah yana iya fita musulunci. Na taɓa ji da daɗewa wani malami cikin malaman sunna yana wa'azi ya buga misali da kalmar da wasu ke cewa la haula ba ta maganin yunwa sai an daka mata ɗan gumba. Wannan malami ya ce duk wanda ya faɗi wannan kalma kafiri ne, saboda ya yi izgili da kalmar Allah Tabaraka wa ta'ala. Ai kowa ya san la haula daban, abinci daban ko? Amma dan me ya ɗauko la haula ya yi misali da ita cewa ba ta maganin yunwa? Kaga yana kaskanta kimarta, yana kaskanta darajanta. Duk wanda ya kaskanta kimarta ya kaskanta kimar Allah, don haka ya yi ridda. Ma'ananta shine babu ƙarfi, babu dabara face ga Allah. Haka ne ko? Wato kenan ai ko baka ci ba, in akwai Allah ba za ka mutu ba. Shine ma'anar la haula wala quwwata illa billah. Sai shedan ya ribace sai ya ce ai la haula ba ta maganin yawa sai an yunwa sai an daka mata dan gumba. Wato gumba, dan gumba ya fi girman la haula wala quwwata illa billah. Wanda ya faɗi wannan kafiri ne. Wannan malami haka ya faɗa kuma gaskiya ne, saboda Allah ba a izgili da shi. Qul abillahi
قل بالله وآياته ورسوله كنتم تستهزئون.
Me ya ce gaba?
لا تعتذروا قد كفرتم بعد إيمانكم إن يعف عن طائفة، إن يعف عن طائفة منكم تعذب طائفة بأنهم كانوا مجرمين.
Allah shi kare mu. Malamai suna kafa hujja da wannan aya akan cewa babu shakka mutum yana furta kalma guda na izgili da Qur'ani wanda kalmar nan ta yi dalilin fitansa musulunci. Ya kamata mu samu littattafai da aka yi magana akan asbabun ridda, dalilai da suke fitar da mutum daga addinin musulunci. Yana da kyau musulmai mu san su, saboda mu yi hattara mu tsare bakunan mu daga furta wasu kalmomi da za su iya warware kalmar shahadar mu alhali ba mu sani ba. Yanzu kamar wannan ƙarya yayi, an ce masa ƙarya ba kyau, sai ya ja aya ya ja hadisi, yana ta ƙoƙari ya gwada cewa ai in ba ƙaryar ma duniyar yanzu ba za ta zaunu ba. Kamar yana gwada cewa duniyar yanzu duk mutanen banza ne a kanta. Yana nuna cewa ƙaryar halal ce gare shi ko? To ƙoƙarin da yake halatta haram, wannan ƙoƙari yana iya kai shiga fita musulunci. Allah ya kare mu. Wannan ya ce idan mutum ya tsufa baya iya komai sai an masa, in zai yi sallah yana zaune Kuma goshinsa baya iya isa ƙasa, sai a ɗauko dutse mai tudu a sa masa a gabansa, wato yana sa goshinsa a kai. To malam, sallarsa a kan wannan dutse kuskure ne ko babu? Babu shakka sallah a kan wannan dutsen kuskure ne, wanda mun sha jin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tafi gaida wani mara lafiya, ya tarar da shi ya riƙe wani sanda yana sujada a kai. Manzon Allah ya kama ya jefar, sai ya ɗauko filo yana sujada a kai. Manzon Allah ya ce da'aha anka, ka bari, in istata'ta an tasjuda ala al-ardi wa illa fa awmi ima'an. In zaka iya sallar kai sujjada a ƙasa kai, in kuwa baka iya ɗora kanka a ƙasa, to kai ka sunkuya kawai ka ɗaga, kai alamar ka ɗan sunkuya kai sujjada, ka sanya ruku'inka ya zama ɗan sama sama, sujjadar tafi ƙasa. Manzo Allah ya ce shikenan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi wannan magana kuma hadisin ya inganta, yana cikin as-sahih hadisi na 323. To dan me zai sa wani ya je ɗauko wani dutse ya zo yana sallah irin sallan maharba? Baya nan ko liman sallar maharba yana za a ɗauki ɗan dutse ana ɗora goshi a kai. Wannan kuma ya ce to mutum zai bi, wato ina hukuncin mutum ya sami tahiya ta ƙarshe a sallar jam'i? Wato mutum ne taho masallaci ana jam'i, kafin ya zo kuma an gama sallah, abin da ya taras kawai shine tahiya. Sai ce to mutum zai bi tahiyan a yi sallaman da shi ko zai tsaya a sallame sannan ya yi nashi sallan daban? Allah ya saka ma wanda ya tambaye nan da alheri. Wallahi wannan yana cikin abubuwan da ya kamata mutane su sani. Abin takaici ne da dama ba su san wannan abu ba. Abin nufi shine kai ne ka tafi masallaci sai ka samu liman yana cikin tahiya. Ka lura da kyau, zaka ga mutane da yawa in sun taho a irin wannan gaba sai su ja wuri su tsaya, ba za su yi kabbara ba, sai su ja wuri su tsaya suna jira su gani a zaman farko ne ko zama na ƙarshe. In zama na ƙarshe ne, in liman ya ce assalamu alaikum, sai su je gefe kuma su tada iqama, sai a yi wata sabuwar sallah. Wato a nasu nufi sun samu ladan jam'i ko a maimakon dai ka zo a ƙarshen sallah baka samu ladan jam'i ba, kenan Allah za a yi wa dabara. Kuskure ne. Duk sa'ilin da ka tafi masallaci ka samu liman yana wani hali, kai kabbaran harama ka bi shi, in ji Annabi Muhammad. Hadisin yana cikin Sahihu Sunan da Tirmidhi, hadisi na 484. Manzon Allah ya ce idza ata ahadukum salata, idan ɗayan ku ya zo sallah, wal Imamu ala halin, ya tarar da liman akan wani hali, falyasna kama yasna'u al-imam. Abinda liman yake yi nan take shi ma mutum yayi. In ka samu liman yana tahiya, kai kabbaran harama ka zauna ka kama tahiya. Falyasna kama yasna'u al-imam, inji Annabi Muhammad. Sai mutum yayi irin abin da liman yake aikatawa. Idan liman yayi sallama sai ka tashi ka kawo sallarka, ka kawo sallah. Karka ce kuma za ka yi sallama ka fita daga wannan sallah ka je ka gina wata. Babu sallar da za ka gina wadda za ka samu lada irin wannan da ka bari din, domin ita wannan ita ce a wajen Allah ake rubuta cewa an yi jam'i. Kar ku manta, hatta a wajen Allah an san waye limamin masallacin nan, an san lokacin sallan nan. Saboda haka waɗanda suka yi sallah a wannan lokaci, mala'iku na zuwa su rubuce sunansu, an rubuta an samu lada 27 ko da biyar an tafi. Na'am, don wani ya zo ya yi jam'i daban, kada ku yi tamani zai samu lada irin wanda mutane suka samu na jam'in farko a wannan masallaci. Duk dabaran ka ba za ka samu wannan ladan ba, saboda shi ya ma riga ka zuwa masallacin ko ya yi himma ya taho masallaci da wuri, ya jira sallah, abubuwa da yawa ya samu na lada, bai yiwuwa ka cin masa. Don haka da ma lokacin da ka zo ka samu liman yana cikin tahiya, sai kai kabbara sai ka zauna kai ma ka bi shi, to Allah zai rubuta maka gwargwadon ladan da ka samu a wannan. Al'aƙalla dai ka samu sallah da liman ratibi ko. A sannan kuma in liman yayi sallama, maimakon ka tashi ka cika sallan abin da ka kawo abin da ka rasa ko abin da ya saura maka, sai kai sallama, to a nan gurin kayi bid'a. Bid'a ce. Don haka sallar ma da zaka gina akwai tambaya akan ta a kiyama. Ka zo ka samu liman, Annabi ya ce ka bi liman, sai kai kabbara sai ka bi shi, ana tahiya To iyaka ta ya ka samu, liman sai ya sallama ya kace au, ashe ban samu komai ba, ni ma assalamu alaikum, bari in je mu kulla wani. Na'am, kayi assalamu alaikum ko ka fita wanda annabi ya ce ka shiga kenan. Kun lura? Domin shi dai annabi ya ce in ka taho ka samu liman na wani hali ka bi shi. To ka taho ka samu liman na zaune ka bi shi, liman yayi sallama sai ka fita na wanda annabi ya maka izini. To yanzu ka shiga wani, wannan da ka shiga sai ka shirya ma Allah amsa. Me hujjanka? Me hujjar yin sallama daga wannan sallah? Why? Sallah ta ɓaci ne yasa ka fita? Ko an ce ba za ka samu ladan jam'i ba ne yasa ka fita? Me yasa kai sallama? Sannan kuma waye ce ka kulla wani jam'i? Wanda wani babi ne daban, mutane suna ta rubuta tambayoyi akai. Ala kulli halin wannan ba mushkila ce da za mu damu kanmu akan ta ba, illa muna magana akan mutumin da ya taho masallaci ya samu liman akan wani hali, to ba daidai ba ne. Wato da yawa ne ma yana faruwa da ni, sati ɗaɗɗaya ne ma bai faruwa da ni. Misali idan na taho sallah haka, ko liman ya gama sallarsa, ba mamaki mun samu raka a ƙarshe sai wani ya zo. Shi wannan in ya taho, idan liman ya yi sallama, me yawa ko dan ya hangi ina da gemu sai ce malam bismillah mana. A'a, wato ni ne zan zama limamin yan tawaye. Sai in ki kula shi, shi kuma bai sani ba, sai ya ji haushi, sai in ci gaba da sallah na har dai in gama. To jahilci, la haula wala quwwata illa billah. Ina hukuncin wanda yana sallah da hoton mutum a riga? Na'am, sallarsa ta yi, amma kuma ladan ta je ya ji jiki. Ladan ya ji jiki ƙwarai. Ka duba fatawar lajina mujallal na 6 shafi na 174, da wanda ya yi sallah a ɗakin da ya zan akwai hoto, duk dai sun yi sallah ɗin, ba a cewa babu sallah, amma ladan ne dai to ya wahala. Saboda annabi ya ce akwai wanda ke sallah ya samu lada full, akwai wanda ke samun half, akwai wanda ke samun quarter, akwai wanda ke samun one third, akwai wanda ke samu, annabi ya ce akwai wanda ma yake samun 1 over 10, one tenth na sallah. Sai annabi ya ce akwai wanda ma baya samun komai. To kun ga ashe ladar sallah hawa hawa ne, kamar da muke magana, wannan ya taho ya riga ma ladan zuwa masallaci, mai yiwuwa ba ma liman ba, ya riga ladan zuwa kafin ladan ya zo ya kira sallah yana gun, aka zo aka yi liman ya fito bayan ya yi nafilfilunsa, aka zo aka yi sallah ya samu sallah kamila, sai kai ka taho ka tarar da liman yana cikin tahiyar zaman ƙarshe ko sai ka bi shi, ya za a yi sallar kula da ta zama ɗaya? Ba zai zama ɗaya ba. To haka na ake bawa proportional to irin ƙoƙarin mutum na halatta sallah. Allah shi samu gane. Wannan ya ce ya halatta mace ta yi karatun sallah a bayyane, to waye ce dama ta ɓoye? Me ya bambanta sallar mace da na namiji? Me ya bambanta? Daidai ne mace ta bayyana sallah yadda maza suke bayyanawa, illa dai ba a son mace ta tausasa murya. Wala takhda'na bil qawli, kada ku tausasa muryar ku, bare har wani mutum yayi sha'awar ku ta jin karatun ku. Saboda haka yasa malamai da yawa ke cewa kad mata su daga murya. Wannan ita ce hujja. Ba a san dai mace ta daga murya, amma za ta karatu yadda kunnanta zai ji. In kunnanta bai ji ba ma karatu take ba. Ya kamata ku gane, idan kai karatu bakinka baya motsi, tunani kai, tilas bakinka yayi motsi. In bakinka na motsi to a ce kana sirrantawa, kunnanka baya ji. Bayyanawa kunnanka na ji. Fatawa wa ahkamul mar'a shafi na 189, in mun duba za mu ga ƙarin bayani akai. Allah maɗaukaki ya gafarta mana kuskure da yawa ku. Mu yi salati ga annabi. اللهم صل على محمد وعلى أهل بيته وعلى أزواجه وذريته كما صليت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل بيته وعلى أزواجه وذريته كما باركت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Muna da labarin shari'a court ne ko sun ɗauki nauyin saka wannan karatun da muke a rediyo. Allah tabaraka wa ta'ala ya saka musu da alheri, kuma Allah ya ba mu lada na wannan karatu da muke, gafarta mana laifukan. Allah tabaraka wa ta'ala ya sa muna cikin waɗanda suke cin ribar da ake samu a wannan wata mai albarka. Allah ya sa mu cika da imani, Allah ya gafarta mana zunubanmu. اللهم أقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا، ومتعنا اللهم بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا.